Gimbiya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Kasa magana ya yi, na kuma ga ransa ya ɓaci, da har hakan ya bani mamaki. Ina shirin tambayarsa ɓacin ran mai yake yi sai na ga ya juya yana "Gimbiya, ina zuwa, bari na je na dawo." Baki a sake na bi bayansa da kallo, har ya ɓace wa ganina. Ina mamakin ko don Kishatu bata kwana a gida ya nuna ɓacin ransa haka, ko mai yake nufi. Alhaji Wada. Kamar zai tashi sama haka ya bar gidan, bai zame ko ina ba sai gidan da ya mallaka wa Kishatu, don ya san wani zubin nan take zuwa su yi holewarsu, ya san a gida ta kwana, tunda shi ma ya gani. Amma ina za ta je da sassafen nan? Ko dai Rashiƙa ce ta ɓata mata rai shi ya sa ta bar gidan da sassafe? Yana tsoron a ce tana tare da namiji, duk da bai taɓa kama ta ba. Da isarsa ƙofar gidan ya yi fakin, da ƙyar ya samu makullin gidan da ya bar wa Kishatun a cikin mota, yana zuwa ya zura makulli ya shige kamar zai tashi sama. Sai da ya duba ɗakunan ƙasa ya ga ba kowa ya hau taka stairs ɗin falon, yana jin ƙirjinsa na wani irin bugu. Zai iya mutuwa idan ya ga Kishatu na cin amanarsa. Ƙofar da ke can ƙarshe ya tura a hankali, ya hango Kishatu a gefen gadon a zaune, wani saurayi kuma ya ɓararraje kamar ɗakin matarsa, daga shi sai gajeren wando. Wani irin duhu ne ya fara gifta masa. Ya dafe bango, don ƙiris ya rage ya faɗi. Abin da ya ba shi mamaki ko gizo Kishatun ba ta yi da ganinsa ba. Shi kuwa jiki na rawa da baki ya ce, "Kishatu, ni za ki ci wa amana? Aure na kai da ba zan ci amanar ka ba? Ba ka isa ka hana ni kula duk wanda raina ke so ba, tunda ba aure na kai ba. Kishatu, ni za ki kawo wa ƙato gida ki zo ku ci amana ta?" Miƙewa ta yi cikin rashin kunya ta kama ƙugunta, ta fara magana tana girgiza ta. "Na gaji da murzata da kake yi, Alhaji. Na ce ka fito ka aure ni ka ƙi ka aure ni. Kullum ba ka da aikin da ya wuce ka dirze ni. Matarka sai juya ka take kamar waina, tana taka ka ƙasan ranta. Ni kuma sai ka zo ka rinƙa dirzata, ni ma kana juya ni son ranka. Ba zai yiwu ba, na gaji. A haka zan aure ki kina kawo min ƙato gida don uwarki?" A daidai lokacin da Aliyu ya gama zura kayansa ya fara ƙoƙarin ratsa Alhaji ya wuce. Alhaji ya kai masa duka ya kauce ya fita da gudu. Alhaji ko ya yi kan Kishatu ya fara bal da ita yana dukanta yana kiranta da karuwa. Kishatu kuwa sai ihu take. Sai da ya mata lilis ya koma gefe yana huci, don har yanzu bai ji ya huce ba. Kishatu da Alhaji ya kumbura wa baki ta yi ban ɗaki da wayarta ta tsaya daga bakin ƙofa tana, "Wallahi a yau sai na faɗa wa Anty Rashiƙa halin da muke ciki. Wallahi yanzun nan zan tura mata bidiyon mu tare da kai." Ta banko ƙofar da sauri ta saka ki, da ta ga Alhaji ya yo kanta da gudu yana, "Kar ki min haka Kishatu, kar ki min haka. Ki rufa mana asiri, kar ki manta fa yayarki ce. Anty, ki hau WhatsApp na ajiye miki saƙo yanzu." Shi ne abin da kunnensa suka jiyo masa. Kishatu ta ce daga ban ɗakin. Ya zube a ƙasa saboda rawar da ƙafarsa ke yi. "Kishatu, kar ki min haka. Kishatu, ke fa ƙanwar Rashiƙa ce uwa ɗaya. Ta ya za ki faɗa mata ina neman ki? Ta ya za ki tura mata bidiyon mu Kishatu? Ki duba abin da zai je ya dawo. Ka san da ni ƙanwarta ce ka fara nema na? Ina ga lokacin da ka fara zuwa ɗakina, sai da na nuna maka matsayina a wajenta. Ka rufe idonka saboda son zuciya. Ka neme ni Alhaji. Kana wasa da ni yacce kake tunanin za ka yaudare ni. Wai ka rinƙa amfani da ni. Ita kuma yayata ita ce matarka ta sunna. Wallahi kai ma ba za ka samu yacce kake so ba." Kishatu ta ce tana hararar ƙofar, tare da tuna ranar da ta fara taka ƙafar ta gidan Rashiƙa, da direba ya je har tasha ya ɗauko ta, don dama Rashiƙa ta san za ta dawo Najeriya, don lokacin da aurenta ya mutu, bayan ta gama idda, haka ta koma ta zauna a gidansu da yayyenta ke zaune, duk da matansu da yara sai ya zama ita kaɗai ce jal, tun da dama su uku ne matan, Anty Ama, Rashiƙa sai ita, ita kuma kaɗai ce, don Anty Ama da Rashiƙa duk suna Najeriya. Zaman takura da take yi ya sa Yaya Nura ya kira Rashiƙa a waya, ya ce mai zai hana Kishatu ta dawo Najeriya ta zauna da ita, tunda tana da hali. Zaman da Kishatu ke yi a nan ɗin kamar da takura, kuma ya kamata ko yaya ne a ce ta ɗan bar garin, saboda ta nisanci tsohon mijinta, tunda ya raba ta da 'ya'yanta.
Rashiƙa kuwa ta ce ba komai, za ta turo kuɗi a saka ta a mota ta taho Najeriya. Haka kuwa aka yi. Rashiƙa ta tura kuɗin mota ta taho Najeriya, kamar ta taka rawa a lokacin da ta ga ƙaton gidan da za ta zauna, don mijinta ba mai kuɗi ba ne sai dai rufin asiri. Abu ɗaya kawai ya sanyaya mata gwiwa, ta ga kamar Rashiƙa ba ta da sakin fuska sosai, abinta dai kamar mai jinnu, yau ta mata mutunci gobe ta haɗe mata rai. Amma mijinta kuwa ta lura tun da ta zo gidan yake nacewa kallonta kamar maye, in dai zai ga Rashiƙa ta ba da baya, haka zai ƙura mata ido. Idan ta fito tana aikace-aikace, duk don ta ƙara siya Rashiƙa, don yacce ta zo ɗin nan ba za ta so komawa inda ta fito ba. Satinta 2 kawai farinta ya ƙara fitowa, ta yi wani irin fresh da kyau, saboda jin daɗin da ta samu. Inda Alhaji mijin Rashiƙa ya zama kamar tsohon maye, don har zuwa yake yana leƙenta. Sau biyu kawai da ta raka Rashiƙa unguwa ta ga mazan garin kamar su cinye ta ɗanya, kamar ba su taɓa ganin farar mace ba. Don a ranar ma sai da mutane uku suka kasa haƙuri suka biyo ta har gida, wanda a inda ta baro kusan dukansu masu kyau ne farare, kyawunsu bai wani ɗaɗa mazan da ƙasa ba, sai abin ya zo mata bambaran ƙwai. A ranar Rashiƙa ke faɗa mata, idan ta kwantar da hankalinta, yadda mazan garin Kano ke son farare kyawawa, ko wata 3 ba za ta yi ba za ta samu mijin aure, kuma mai kuɗi. Ai take ta ji kamar zuga ta ta yi. Rashiƙa ba ta da rowa, da yake ta fi ta killewa, ita ta jibgo mata kayan gayu, ta fara gayu. Amma in dai mijinta na nan haka za ta ce ta saka hijabi ita ba ta so. Tuni ta yi wani irin clean, kasancewar ba ta san kowa ba. Ta nemi izini a wajen Rashiƙa akan tana so ta ɗan zaga gari. Ba ta hana ta ba, ta ɗauko 10,000 ta ba ta. Ta ce har gidan Anty Ama za ta ƙarasa, don tana da lambarta tana kuma shakkar Anty Ama sosai. Don za ta iya cewa duk da uwarsu ɗaya ita ba ta wani jawo ta a jiki ba. Za ta iya yi wa kowa tsaraba a lokacin da duk suke can Nijar, amma ban da ita, kafin mamansu ta rasu. Har damuwa ta rinƙa yi da yadda Anty Ama take mata. Idan ta yi wa Anty Ama magana sai ta ce ita haka kawai ba ta mata ba, ta yi zubi da munafukai. Ko da ta tashi shiryawa gayu ta ɗauka sosai, cikin wani doguwar rigar atamfa, ta yi fakin ɗin gashinta, ta je yi wa Rashiƙa sallama kenan ta saki dariya tana, "Kin yi kyau Kishatu, amma tumbi ya bala'in kwafsa miki." Sai Kishatun ta taɓa tumbinta ta taɓa baki tana, "Tunda na haihu wallahi nake fama da wannan tumbin, shi ne kawai ya yi min cikas. Je ki ki dawo, ina da ragowar maganin tumbin da na siya wajen Hajiya Mira mai kayan mata. Magungunanta suna da kyau, tana sayar da magungunan sanyi da na breast. Magungunan tana da bala'in kyau, idan kika dawo zan san miki, dama ya kusa ƙarewa, sai na ƙara siya mana wani. Mai buƙatar maganin ya nemi Hajiya Mira mai maganin mata." Tuni Kishatu ta washe bakinta ta hau yi mata godiya ta ce mata sai ta dawo. Duk da bata san kan gari ba, Rashiƙa ta ce mata direba ya kai ta inda take so. Ƙin yarda ta yi direba ya kai ta. Ta fito da ƙafarta tana rangwaɗa. A ranar ta haɗu da Ali, saurayin da take ganin za ta iya mutuwa a kansa. Duk da ta ce masa ita bazawara ce, haka ya ce ya ji ya gani. Bayan Ali, ta sake samun wasu alhazawan da ta san ba don Allah suke son ta ba, sai don jikinta. Da ta ga ba su da wajen kallo sai ƙirjinta da bayanta, sai ga shi har da kyautar kuɗaɗe. Tuni ta ji a ranta kyawunta shi ne jarinta, in dai za a wanke ta da kuɗi za ta ba da abin da ake so. Wanda ya ba ta kuɗin da ya kira kansa da Alhaji Muktar har gidan Anty Ama ya kai ta, yana shafe mata cinya. Don Rashiƙa ta ba ta adires ɗin gidan Anty Ama da ba ɓoyayye ba ne, a bakin titi ma gidan nata yake. Kamar yadda ta yi tsammani tana zuwa ba ta samu tarbar mutunci a wajen Anty Ama ba. Illa ma rufe ido da ta yi ta ci mutuncinta akan tunda ta zo garin sai yau za ta waiwaye ta. Sannan mai ya hana ta sauka a gidanta? Wato don ita bata kai Rashiƙa kuɗi ba ko? Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta yi nadamar zuwa gidan. Haka ta baro gidan rai a ɓace. Ga shi Alhajin da ya kai ta ya tafi. Haka ta samu abin hawa ta koma gida. Ko da ta isa gidan, Rashiƙa ta je salon ɗinta, ba ta same ta ba. Sai Alhaji ta samu, da yana ganin ta ya fara haɗiyar yawu. Sai ta yi kamar ba ta ga abin da yake yi ba. Ya kuwa biyo ta har cikin ɗaki. A ranar ya fara nuna mata zai neme ta, su yi soyayya a ɓoye. Ai da ita ya fara gani ma ba zai auri Rashiƙa ba, don ta fi Rashiƙa komai.
Alhaji ba dan da yake ya san kan duniya, kafin Rashiƙa ta dawo sai da ya samu kanta, ya kuma ba ta kuɗi, duk da ta nuna masa ba za ta iya cin amanar yayarta ba. Daga ranar suka ƙulla ƙazamin alaƙar da ya sa ta fara kishi da yayarta, har take burin Alhaji ya sake ta ta aure shi, yadda za ta samu tarin dukiyar da za ta bai wa Ali, idan ta tara abin da za ta tara ta rabu da Alhaji. Ko a yanzu ba kiran waya ta yi ba, barazana kawai take so ta yi wa Alhajin, don har ga Allah ta tsani yacce yake tsoron Rashiƙa. Alhaji yadda yake nuna son ta kamar ya mutu, da kishin ta yasa take so ita ma ta gwada ƙarfin ikonta, ta ga da gaske ne yana son nata, don Alhaji kamar ya mutu idan ya ganta da wani, shi ya sa ta masa alƙawarin ba za ta kula kowa ba, amma duk abin da take so zai mata. Ko a yanzu ta san idan sun rabu ta samu dukiya, don asusunta cike yake da kuɗi, don ma Aliyu na raba ta da kuɗinta, yana tara musu don ya san alaƙarta da Alhaji da manufar da ya sa take so ta aure shi. Ta tsani yacce Rashiƙa ke son ta rinƙa taka ta, tana mata faɗa. A yanzu ta gaji, ba za ta zauna a ƙarƙashinta tana bauta mata ba da yayanta. Sunanta da Alhaji ya kira ya katse mata tunanin da take. Kishatu, don girman Allah kar ki tona mana asiri. Kar ki yi haka, ki yi haƙuri zan aure ki. So nake na kama Rashiƙa da laifi sai na sake ta na aure ki. Kana tsoron nata za ka iya sakinta? Matar da idan tana magana ko motsi ba ka iya yi, a haka za ka sake ta? Ni fa na gaji, gwara na fito na faɗa mata halin da muke ciki, don na gaji da dirzata da kake yi. Ka maida ni karuwarka a waje, ka hana wani ya kula ni balle na samu mai aure na. Kai kuma ka killace matanka na sunna, ni kana lalata min rayuwa. Wallahi na gaji. Ka saki Anty Rashiƙa ka aure ni, a satin nan nake so ka sake ta. Idan baka sake ta ba wallahi ba ni ba kai. Kuma yanzu na fara kula wanda raina ke so. To buɗe ƙofa mu yi magana Kishatu, zan yi duk abin da kika ce. Sai da Kishatu ta wahalar da shi kafin ta fito. Tana fitowa ya hau rarrashinta yana roƙonta da ta ba shi lokaci zai saki Rashiƙa ya aure ta. Don ko kaɗan bai hararo zai iya rabuwa da Kishatu ba. Ya san kuma ba zai iya sakin Rashiƙa ba. Ya yi ta ba ta haƙurin dukan da ya yi mata, sai da ya cika ta da kuɗi ta haƙura. Bayan sun gama watsewa yana sosa kai ya ce mata, ai yanzu ma bai san yacce za ta shawo kan Rashiƙa ba, don ta fito mata da kaya waje. Idan kuma ya ce za ya saka baki, Rashiƙa za ta iya ganowa. Wani irin kallo Kishatu ta masa tana, ni kuma wallahi idan har ta kore ni, kana kallo baka iya magana ba, ka nuna ka isa da gidanka ba, wallahi sai na tona asiri. Na nuna mata matsayinmu ɗaya, ko na ma fi ta matsayi. Ki bi komai a sannu Kishatu, kar ki butulce mata da yawa, kar ki manta taimakon ki ta yi. Idan kika mata haka za ta ji ba daɗi. Mu bi komai a sannu mana don girman Allah. Wallahi zan sake ta na aure ki, ki yarda da ni. Kishatu tsaki ta yi ta kau da kai ta ƙara rejecting ɗin kiran da Rashiƙa da ke ta shigowa wayar Alhaji tun ɗazu, da Alhaji bai san ma tana kiransa ba. Ta karɓin tuwo take so ta haɗa su faɗa. Sai da suka kai har azahar kafin Alhaji ya ce Kishatu ta tafi gida, shi kuma zai wuce kasuwa. Sai da daddare zai dawo. Don Allah ta rufa masa asiri. Ta yi ta ba wa Rashiƙa haƙuri don kar ta gano su. Rashiƙa. Mamaki da al'ajabin katse min waya da Alhaji ya ta yi da na rinƙa kiransa a waya ne ya kashe ni a zaune. Tun da nake da Alhaji bai taɓa rejecting kirana ba. Idan bai ɗaga wayata ba to tabbas ba ƙaramin abu yake ba. Zai kuma yi min text akan zai kira ni. Har yanzu mamakin yacce ya fita da sauri nake. Na kasa haɗa tunanina mai hakan ke nufi. Shi yasa nake kiransa, sai gashi bai ɗauki wayata ba. Zuciyata kamar ta fashe na ci gaba da kiransa ina sintiri a falon. Sai da na gaji da kira na wurgar da wayar. Haka na zurfafa a tunanin. Ko dai har Alhaji ya fara juya min baya ne. Daga shirya shi da Maman Mujahid. Ko dai shiga ake so a yi tsakaninmu. A yau Alhaji bai kira ni kamar yadda ya saba ba. Bai kuma zo gidan da wuri ba, balle ya nane min kamar yadda ya saba. Har ƙarfe 1 ta yi Alhaji bai ɗauki wayata ba, bai dawo ba. Zuwa yanzu sai na ji na fara fargaba, ko dai Maman Mujahid ta juyar masa da kai ne. Tuni na manta da batun wata Kishatu. Lokacin tashin su Imrana na yi na aiki direba akan ya ɗauko su, don ba ni da ma natsuwar da zan yi tuƙi. Kuma na faɗa masa ya tsaya ya yo mana take away, don ba zan iya girki ba.
Ko da suka dawo kaya kawai na canza wa Abul da Abla, Imrana shi ma canza kayansa, don ranar ba Islamiyya. Na tura su falon sama don su ci abincin da aka siyo. Na zauna zuciyata fal da tunani da wayata a hannu. Wajen ƙarfe 2:30 sai ga Kishatu ta dawo, tana taunar cingam. Ido na zuba mata, har ta ƙaraso wajen da akwatinta ke zube. Ta yi turus tana kallon kayan. Take na ji ɓacin ran Alhaji ya gudu, na Kishatu ya rufe ni. Haɗa ido da muka yi da ita ya sa ta ce, "Anty Rashiƙa, ya na ga akwatuna na a nan?" Kishatu, ba a gidana za ki zo kina karuwanci ba, ba a gidana za ki zo kina abin da kika ga dama ba. Ki fita lokacin da ranki yake so, ki dawo lokacin da ranki ya so. Fitar daren nan ma bai miki ba, yanzu kin haɗa da na sassafe. Idan rayuwar da kike so ki yi kenan, za ki iya zuwa ki yi zaman kanki. Idan kin ga dama ki kwana a waje. Ke ba yarinya ba ce da yaranki biyu. Idan kina ganin zaman da kike yi a gidana cikin rufin asiri, ci, sutura, duk wani abu da kike so kina samu a haka duk bai miki ba, ki je ki yi zaman kanki, don ba zan iya ba. Na miki gargaɗi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma kika zaɓi ki yi yawon tazubar. Ni kam kin gama zaman gidana. Ga akwatunan ki nan ki ɗauka ki koma inda kika fito. Ina ga kina da wajen da ya fi nan, shi yasa kike yawon. Na ɗauka kina da hankali, za ki natsu ki samu waje ɗaya ki zauna har Allah ya kawo miki mijin aure. Da yake ba ki da hankali, kyawun da kike da shi ya rinƙa ruɗar ki kina bin maza, bayan ba abin da kike nema kika rasa. Ki tafi ki bar min gida, na yi iya yadda zan yi. Yanzu Anty Rashiƙa korata za ki bayan kin san ba inda zan je? Wajen maman ƙawata ce fa ta mutu, shi ne na fita da sassafe. Ai ba ni kaɗai ce yayarki ba, ki koma wajen Anty Ama ki zauna, tunda ku biyun duk zawarawa ne. Ina da miji, ba zai yiwu ki zo kina yawon tazubar yana kallon ki ba, ya ɗauka ma duk haka muke. Ki koma gidan Anty Ama, kin gama zaman gidan nan. Kallo na kawai take bata motsa ba. Tsabar ƙarfin hali ma huci na ga tana yi. Da hakan ya ƙara hasala ni, na miƙe tsaye na nufi wajen da take tsaye. Na ja akwatunanta na kai gate na dawo. Na ɗauki ɗayan na dawo ina, za ki iya tafiya Kishatu, ga kayanki can a bakin gate. Wani irin kallo na ga tana min. Yarinyar da ba sa'ata ba ce ba. Ni kuwa kallon da take min ya fara tafasa min zuciya. Ina ko za ki dake ni ne, ni da gidana ni ne niyyar taimaka miki. Na ce ki dawo gidana da zama. Yanzu kuma na fasa Kishatu. Ki bar min gida yanzun nan, ke ma idan kin yi zuciya ki je ki nemi naki mijin ki aura. Haka kika ce Anty Rashiƙa? Ture ta ne ina, kin ɗauka wasa nake miki? Fita da Allah. Anty, za ki yi nadamar korar da kika min wallahi. Sai kin yi nadama. Sai na ƙunsa miki baƙin cikin da har ki mutu wallahi ba za ki manta ba. Kasa jure maganar ta na yi, na ɗebe ta da mari zafafa guda biyu. Cikin huci na ce, don ubanki duk buɗewar idonki da taƙamarki ni na kilar da ke, ni ba sa'arki ba ce da za ki kalli idona ki tsaya min maganganu. Sai a yanzu na gane daga ke har Anty Ama baƙin ciki kuke da inda Allah ya ajiye ni. Wallahi ba abin da za ku iya min. Idan ma haɗa baki kuka yi da ita, fitar min daga gida kafin na ɓaɓɓalla ki. Na ƙara ture ta. Sai da ta girgiza kai ta fice daga gidan. Ina kallon ta na ja tsaki na koma na zauna. Lallai ina da maƙiya, maƙiyan nawa ma jini na. Dole na miƙe tsaye, don ban ga ta zama ba. Har ni Kishatu za ta ce wa sai ta tasa min baƙin cikin da ba zan manta ba. Wayata da ke ringin ya katse min tunanin da nake. Ko da na duba sai na ga ashe Alhaji ne yake ta kira na, har miss call biyar ya min. A wuya nake. Ina ɗagawa na hau zazzaga masa masifa. Shi kuwa ya hau bani haƙuri, wai wallahi a cikin shagunansa ɗaya daga ciki ya kama da wuta. Bai samu kansa ba sai yanzu. Na yi haƙuri, yanzu ma zai taho gida. Ban wani yarda da shi ba na kashe wayata. Abin da Kishatu ta min ya tsaya min a wuya. Yarinyar da ke ƙin ladabi da biyayya ita ce yau take min rashin kunya. Har mai take taƙama da shi. Haka na zauna ina saƙe-saƙe. Rashiƙa a haukace ta bar gidan, bata zame ko ina ba sai wani hotel mai tsada. Tana ajiye akwatunanta ta fara neman Alhaji a waya. Don wallahi sai ta fito da Rashiƙa daga gidan ta ƙarfin tuwo. Wani irin tsanar Rashiƙa take ji kamar ta cinna mata wuta. Alhaji na ɗagawa ta fara magana cikin huci tana, Alhaji, matarka ta yi min korar kare, matarka ta wulaƙanta ni, har da marina. Alhaji, na baka nan da awa 2 ka rubuta wa Rashiƙa sakinta ka kawo min na ga shaida, ka kuma kai mata.
Idan ba haka ba wallahi wallahi ba sirrinmu da ba zan faɗa mata ba, kuma ba iya wannan ba, yaɗa ka zan yi a duniya na ɓata maka suna kowa ya san wane ne kai. Umarni nake baka Alhaji ba.